سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وعليه أنيب. وبعد، ɗan wa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda wato ainihin sake wato ainihin haɗa mu a karo na huɗu bayan wucewa tafsirin wannan shekara na Ramadan, wanda kuma shine karo na 109 daga fara tsarin wannan tafsiri na mako-mako, inda muka sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Malam Muhammad na 'yan kaina, wanda ke nan daura da tsohon police station a cikin garin Magami ta ƙaramar hukumar Gusau cikin jihar Zamfara, domin ci gaba da wannan tafsiri insha Allah ta'ala. Yau 18 ne ga watan Zulqa'ada na shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 10 ga watan bakwai na shekara ta 2020 miladiya. Kuma kamar yadda aka sani, muna cikin suratu Ali Imrana. Yau za mu tashi aya ta 137, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Na'am. Kamar yadda muka sani a karatunmu na makon da ya gabata, duka dai a ta'aƙibi ne daga abun da ya faru a wato ainihin Uhud, inda aka samu tangarɗa bayan nasara ta zo. Ya zama tangarɗa ta faru saboda saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wadda wasu ɓangare daga cikin sahabbai suka yi. To domin ya zama darasi, kuma an wahala sosai, amma wannan ya zama babban darasi ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ke haka nan bai sake faruwa gare su ba. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce wato ainihin an yafe musu abin da wato ainihin ya faru. Daga nan Allah tabaraka ta'ala ya ci gaba da gaya masu, domin mu masu biyowa daga baya idan suka yi imani irin imanin sahabban manzon Allah, to sun shirya. Don haka darasin da Allah yake laƙana mana, yake laƙana masu, darasi ne zuwa gare mu, cewa kullum asasin nasara shine wato ainihin haƙuri da juriya da kuma bin umarni, abin umarnin Allah, abin umarnin manzon Allah, sannan a jimri, a yi haƙuri. To duk wani abu da ya biyo bayan wannan, nasara za ta biyo bayan shi. Komi ƙarancin masu wannan halayya, to da ƙarshe nasara za ta dawo gare su. Amma komai yawa da ƙarfin wanda ba su yin ɗa'a ga Allah tabaraka ta'ala, ba su jimriya akan bautar shi da kuma nisanta abin da ya hana, ba za su taɓa samu nasara ba har abada. Don haka Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi al'umma cewa akwai lokacin da bala'i zai faɗa mata da kowane ɓangare, a yi ca a kanta, ana kisa, Ana wulaƙantarwa, ana menene, an mai da al'umma, wato al'ummar musulmi kenan, ta zama kamar abinci ga wata. Har wani sahabi ya ce, to lokacin ya Rasulullahi, saboda ba mu da yawa ne? Annabi ce, bal antum kathirun walakinnakum gutha'un ka gutha'i sayl. Lokacin kuna da yawa, amma kun zama ne kawai kamar tukubawa da ruwa su hakwasu. Wato kuna da yawa amma kun nan tukutu, wato wanda ba su da nan tarbiyya din. To shine Allah madaukakin sarki ya ci gaba da yi mana, ya ci gaba da ba su wato anin wannan tarbiyyar wadda mu domin ta amfane mu. Ga irin mutane masu jimriya da haƙuri da ɗa'a akan bin Allah, su ne Allah Maɗaukakin sarki ke ba nasara. Kuma Allah ya tallata musu wannan jimriyar nasu da haƙuri, wato ainin ta ɗa'a ga Allah, to zai haifar musu samun gafara da rahama Allah, wadda ka ƙara fitar da halayya wadda masu wannan halayyar Allah zai ba su muwafaka da yin haƙuri da ɗa'a akan mai Allah tabaraka wa ta'ala. Wato mutanen da suke masu ba da abunsu domin aikin Allah, masu wato hita da kuɗaɗen su ba da domin aikin Allah, masu ba da gudunmawa halin suna cikin wadata ko halin suna cikin ƙarancin wadata, su ne masu haɗe hushi. Kaga siffar ta biyu kenan, wato a yi masu abu amma su haɗe hushi, banda haka ma su ƙara yafiya ga mutane. Siffa ta uku kenan, ga haɗe hushi, ga yafewa, sannan kuma ga kyautawa, suna ihsani. To ga kuma siffar ta gaba, ita ce muka karanto yau, walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum wa adafun 'alal muttaqin. Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa wannan adafi ne akan wato anin su waɗancan masu tsoron Allah nan dai, su ne waɗanda alladhina idza fa'alu fahishatan, wanda idan suka aikata wani mummuna aiki. An ce alfahisha, kamar yadda malamin tafsir al-Wasu da ya kawo, wato anin wal fahishatu hiya al-fuhush, wato shine mummuna abu. Wa huwa mujawazatu al-hadd fi su'i, abinda wato an ya wato ya ƙetare iyaka wajen munin sa, abinda ke mai muni ƙwarar da gaske. Wal muradu biha al fi'latul balighatu fil qubhi, ana nufin aikin da ya kai matuka a cikin muni, wato aikin da yake ya kai matuka a cikin muni, kuma suka samu kansu sun aikata wato anin wannan kan zina, kamar zina. Kaga don za a buga misali, wato zina tana cikin abin da ake buga misali da ita saboda muninta. Domin ta abin nan matsala ce da ta zo cikin al'umma, to wani al'umma kawai lalacewa da tambaɗewa da shiga mummunan hali ya samu wani al'ummar. Allah ɗaya san iyakar bala'in da take jawowa. Don haka duk inda saboda sai don haka Allah madaukakin sarki ma da ya zo wajen magana zina, bai ma ce wala taznu ba, sai ce wala taqrabu zina, kada ma ku kusanci zina. So da munin ta, wato kada ma a yi kusa gare ta. Mene kusa gare ta? Shine kamar kallon haram. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka ga ma mu'minai su kame ganin su da kallon haram, sai kuma su kare farjin su, wato kenan ba za su yi zina ba kenan. Wa qul lil mu'minati yaghdurna min absarihinna wa yahfazna furujahun. Ka ga musu ma mu'minai mata su rintsa ganin su, wato kaga wannan kinaya ce da kasu kalli haram kuma su kare kansu daga zina. To duk inda an ka fara ɗaukar wannan mataki ba a bi wannan ba, to ana kusanta zina ne. Da haka nan su kuma Yahudu sun san ba za su iya nasara ga al'ummar manzon Allah ba, sai idan al'ummar manzon Allah ba ta bisa tafarkin manzon Allah. Idan al'ummar manzon Allah tana bisa tafarkin manzon Allah, ba wani kafiri yake nasara a kansu. Da haka nan tun duniyar da, tun zamanin sahabbai da tabi'ai har lokaci na zuwa, kullun kirkira suke, bincike suke yi, saboda shi addinin suna karatu sun san shi. Ya alamuna, wato ya alladhina atinahumul kitaba ya'rifunahu, sun san manzon Allah, sun san addinin su, abin za su karkata da al'umma. Za a gani yanzu kowane zamani Ana fitar da abun da yake mai nisan ta da al'umma ga abin nan. Yanzu da kallace-kallace sai zinace-zinace tun suna waya ce wadda ɗauke da alherin da bai da iyaka, amma ta ɗauke da bala'in da bai da iyaka. Kai, in ma ba ga mutanen alheri ba, to tsantsa shari ce, sai ga wanda ke dama mutaki ne. In ga mai tsoron Allah ne, sai ta ƙara mashi takawa, ta ƙara mashi wasa'il. Amma idan ba mai tsoron Allah ba ne, to tsantsar bala'i ne. Yadda Yahudawa suke ta da kuma wato ainihin abin nan group group da ɓangare daban suke abin nan ɓata samari da 'yan mata da ma tsohin banza. To saboda haka nan kaga sai aka kawo cewa wato wanda su in sun samu, in sun sai aka ba da misali da zina, wa sariqati da sata, wa ma yushbihuha, da duk dai abin da ya kama da wannan fil kaba'ir. To wato su cewa mutum mutaki ne, mai tsoron Allah, ba ana nuhin annabi ba ne. Annabi shine masumi wanda ba saba ma Allah, kuma ba ana nuhin mala'ika ba ne, yana da matsayi na la ya'suna Allah ma amarahum. A'a, in dai dan adam ne yana da halayya ta bashariya, to ko duk irin yadda ya kai ga takawa da tsoron Allah, to ana iya samun wato ainihin zarmiya, a samu zamewa gare shi, ya je ya aikata wato ainihin mummuna aiki. Yana ma iya samun kanshi ya aikata zina, ya aikata shan, ya sha giya, ya aikata kisan kai. Kuma ga wannan rahama ce ta addinin musulunci, domin kada a ce wanda ya aikata wannan shikenan an kulle mai ƙofa daga aljanna da aka faɗa cewa faɗinta kamar sama da ƙasa. A ce duk wanda ya kisan kai, duk wanda ya zina, duk wanda ya taɓa sata, duk wanda, to shikenan ba shi ba aljanna. Wannan ba haka ba ne. Allah tabaraka ta'ala yana mu'amala da bayinsa ba kamar yadda mu muke mu'amala da bayi ba. Kai, yadda ma malamai masana Allah, masana addinin Allah, masana shari'a Allah, yadda ma za su yi mu'amala da bayi na Allah, ai ba haka nan jahili zai ba. Ko da ko malamin da bai gane ba ne, zai zo ya dinga furta kalamai, ya riƙa faɗin maganganun da ko shi bai aiki da su, balle wani ya aiki da su, kuma su zama musiba. Wa ya gaya maka Allah na kora bayan shi? Su dawo ake so, komi zunubinsu, komi ɓarnarsu, komi laifinsu, a gaya musu Allah na yahe musu, su dawo zuwa ga Allah. Ba wanda zo ce abu in ba kahirci ba ne, kace kahirci ne, kai ka kahirta. Don haka ne yake da haɗari, wato in ba ilimi ya zama wajibi. Yanzu kisan kai ba kahirci ba ne. In wanda ya kisan kai kace mai kafiri, kai ka kafirta. Abin zai sa kisan kai zama kafirci sai idan mai yin shi ya ce halal ne, abin da ke daidai ne. To kaga yanzu ya zama kafiri saboda ya halatta haram, domin halattawa da haramtawa suna hannun Allah. Zina ba kafirci ba ce, amma wanda ta shi halacce ta halatta gare shi ya kafirta, so da ya halatta abin da Ubangiji ya haramta. Amma da zina shi kawai ke yi, to sai ya zama mai samun Allah. Saboda haka nan kaga shi Allah madaukakin sarki yadda yake mu'amala da bayi. Muttaqina ne ake lissafi, masu tsoron Allah, wanda Allah ta da aljanna saboda su. Amma sai kuma gashi an kawo siffofinsu, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina ghaiza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Sai aka ce walladhina, kuma su ne waɗanda idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata wani mummunan aiki, suka yi zina, suka yi sata, suka yi kisan kai, suka sha giya, suka yi duk dai wani abu da na asha wanda ke munin shi ya yi muni. Kaga yana yiwuwa a samu bawan Allah mutumin kirki ya samu kan shi ya aikata wannan, ko kuma ya zan da haka nan yake, ya zama dama bai taɓa zama na kirkin ba, dama mugun bawan ne mai wannan aikin, amma sai wa'azi ya zo masa, sai ya tsorata kuma ya wato ne ya ƙetaro zuwa ga abin nan ɗin tuba, sai ya shiga cikin mutaƙin. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la, wanda ya tuba daga zunubi, wato kuma bai taɓa zunubi ba ne. Yau nake ganin wani ɗan shi'awa ya rubuto A wani feji na abin nan, wai cewa wai kana ganin wai wanda ko ya sha giya, wai ko ya kisan kai, ya yi menene menene, yanzu irin wannan mutum yana yawa zama khalifa manzon Allah. Na san yana ishara ne zuwa ga Sayyidina Umar. To kaga da ma gaske. To yaushe ya abin? Mu ɗauka ya yaushe ya yi. To al-islamu yajibu ma qabla, ko da haka ne, to ko cikin musulunci ka tuba, ba ma kafin, ko cikin musulunci ne ka tuba, to sai ni ba gashi Allah ya nuna cewa misali muttaqin ba, wani so ke Allah don ya tanda aljanna saboda su, ga sifofinsu. Yana iya yiwuwa ma su aika sabon Allah a cikin musuluncin ma ta zamanin jahiliya kafin musulunci. To ala ayi halin dai kun ga wannan na ɗaya daga cikin wato abin nan ɗabi'a ta addinin musulunci. Addini ne wanda yake wato samhan, wato mai sauƙi, saboda tsari ne na Allah tabaraka ta'ala, cewa wato ana aikata zunubi bai sa shi kenan ka zama ɗan wuta ba. Wallazina shaw Abdullahi wanda yake cewa waɗanda suke adafin alal muttaqin, ce wani ya adafi ne ga muttaqin, wato masu tsoron Allah adafin su ne ake anan, wanda idan fa'alu fahishatan, idan suka aikata aiki a balaghatun, wato fa'alu fi'ilatan, suka aikata aiki fahishatan mumuna, balaghatan fil qubhi, wata kai matuƙa cikin muni, kan zina, kaman zina, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, bi ayyi dambin kana, da kowane irin zunubi ne, don wanda ya zunubi kan shi zalunta, domin musibar zunubin a kan shi za ta koma. To wanda idan suka aikata wata fahisha, ko kuma dai suka aikata kowane irin zunubi ne, aka yi umumi, aka zura shi na kira, aw zalamu anfusahum bi ayyi dambin kana zakarullaha, sai suka tuno Allah, sai suka tuno Allah bayan zunubin kenan. Dama mutanen kirki ne suka samu zarmaya su aikata, ko dama shi mutumin banza ne, dama kana halinsa yake, amma yanzu kuma shari'a ta zo masa, suka tuna Allah fi qulubihim, a cikin zukatansu, bi sifatil jalali, da siffa na girman Allah, wato siffa kenan na wato tsananin riko da tsananin azaba Allah kenan, shine siffar jalal kenan. Wal jamal, suka tuno kuma siffa ta jamala ta Allah, wato luɗufi kenan na Allah da tausayinsa da rahamarsa. Suka tuno azaba Allah, suka tuno rahama Allah, shine ma'ana ko fastaghfaru li dhunubihim, suna tuno wannan sai suka nemi gafarar Allah ga zunubansu, li ajliha, wato domin azaba Allah, ba'da al-iqla. Wato mutum yayi abu don kwaɗan rahama Allah ba laihi bane. Mutum ya ba abu don tsoron azaba Allah ba laihi bane. Ka san akwai masu ganin cewa wai misali in za ka yi domin Allah, kuma ka san girman Allah, kana yi don Allah, to baka bauta ma Allah don rahama ta, kuma baka wato ainihin barin sabo don tsoron azaba Allah, duk sai dai kai don Allah kawai. To ai ita rahama ba a santa ba, ba a ganta ba har yanzu. Sanin akwai ta ma imani da wanda huɗu ta shine Allah tabaraka ta'ala. Biɗata da kwaɗayinta imani da Allah tabaraka ta'ala. Tsoron na azaba Allah ita ba a santa ba, a ganta ba, imani da wanda ya ba labari gaba ta shine Allah tabaraka ta'ala. Tsoronta ita kanta tsoron Allah ne. Ina fatan fahimta. To wanda suke idan suka tuno wato ainihin wannan, idan suka tuno wato ainihin sifofin Allah na azaba shi da rahama, fastaghfiru dhunubihim, sai su nemi gafarar Allah ga zunuban nasu, li ajli hakenan, ba da iqla, bayan sun baz laifin. Shi laihi idan ana idan abin nan, in ana in sun mutum tuba, mutum ta gaskiya ce, sai ya ba abin da yake yi, ba sai ya gama ba. Ko da mashayin giya ne misali, idan yana da sauran cikin kabar ɗin shi, yana da sauran cikin abin nan ɗin shi da ake ce masal firij ɗin shi, sai ta wa yake watsar, ba bari zai yi sai ta ƙare ba da sauransu. Idan yana cikin karɓo wasu kuɗaɗe na haramun, bari yake yi, Kuma ya mai da waɗanda a hannun shi. Shine mai tuba ta gaskiya. Duk mai tuba ta gaskiya shine wanda ya daina abin da ke yi, ya ja layi, kuma ya ci gaba da mai da masu haƙƙi haƙƙinsu. In ƙazafi ne ya ma wani, sai ya ta ba labarin cewa magana na faɗa game da wane ƙarya ce. In ma dai zai ɗan sauƙaƙa maka shi, ya ce kuskure ne ba haka abin yake ba, amma wani bai yi wannan abu na ciyayi ba. Ina fata an fahimta. Ba wai shahi baki ya ƙyale bayan ya ma wani ɓatanci, ya mai ƙazafi, ya ɓata mai suna. A idan tuba ta gaskiya ce, ya tuba tsakanin da Allah, sai ya ta kuma ya walwale wannan abin da ya yi. Shine manan wato al-iqla. Al-iqla shine wato yana nufin mutum wato ne ya daina. Gane ma tun cikin abin nan adari wa shuru'ut tawbati annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa ay yatruka al-ma'siyata. Shine mana al-iqla din, ya daina wannan sabon fi sa'ati take yanki sanda ya je ya tuba, to sai ya daina wato ainihin wanda yake yi. To shine ma'anan wato ainihin cewa wato ainihin wato shine ba'da da iqla, bayan wato ainihin ya kame wan nadamati, kuma ya yi nadama, wani yati adamil audi, da kuma niyyar ba zai sake aikata wani laifin ba. Shi laifi ko da an samu rashin arziki da shaidan sun maida ka zuwa gare shi, to sai za ka yi tuba, ka yi tuba akan ba za ka sake ba. In shaidan da zuciyarka sun rinjaye ka, in za ka tuba kuma haka za ka yi. Amma ba dama ka yi tuba da ko da sanda kana tuba kai ka san baka gama ba, ka san baka bari ba, ka san ƙara za ka yi. A kai wannan ka nan wanda ya dowama akan zunubi, kuma maganar tuba ma izgili ne. Dole sai cikin zuciyarka kana ne ba ka sake aikatawa. To wani irin ce tuba ta gaskiya? Amma wanda ke nuna cewa sai gobe ko sai jibi, to ai kaga shi wannan dama bai shirya tuba ba kenan, bai bari ba. Shi ko tuba dama bari ne. Saboda haka wannan suna sharuɗan tuba. Wa mai yakfiru dhunuba, wannan jimla ce mu'tarida. Allah ta'ala yake cewa wa ya isa gafarta zunubi illa Allah, sai Allah. Allah madaukin suke ba da amsa shi. Wannan Allah kirari ne Allah ya makan shi. Wa ya isa ya gafarta zunubi? Akwai shi? Akwai mai yahi wani? Wa ka yahi ma kowa? Allah tabaraka wa ta'ala. Ba irin addinin Kiristiyaniti ba wanda akwai masu gafara zunubai. Don abin za ka yi, akwai abin da za ka ba fada a abin nan sauran su kenan sai a gafar. Ga aya ce mu gane ko tuna ce ba gane aya ba ne. Wato ainihin ba mai gafara zunubai idan ba Allah tabaraka ta'ala ba. Wa mai yaghfiru dhunuba, ay la ahadun yaghfiru dhunuba, babu wani wanda yake gafara zunubai illa Allah, sai Allah. I'lamun bi sa'ati rahmatihi, wannan kuma Allah yana sanar da mu ne da wato yalwa rahamashi. Wai Allah na cewa babu wanda kan haka ne in ba ni ba, to ku zo yan gafarta. Wato in ka ji Allah, duk sanda ka ji Allah makan shi kirari da wata siffa, duk sanda ka ji Allah makan shi kirari da wata siffa, to kai maza ka fake ƙarƙashin ta. Akwai wani abu da ya faru, za mu faɗe shi ne kawai don babin ƙara kwaɗaitarwa. In mutum ya shiga cikin halin matsatsi da damuwa, to sannan kusan addu'a da zai yi ma kanshi, yadda Allah zai anshi addu'a ta yi ta ma ƙarfi wadda za a yi mashi. Ku kuma za ku yi mashi addu'a ba tare da ma san ana yi ba, to Allah na sauran an sa wannan addu'a din. Wato ainihin abinin da'awatul akhi li akhihi bi zahari ghaib, addu'a da dan uwa musulmi yake ma dan uwan shi bai ma sai na mashi ba, kai ma mutum addu'a bai ko sani ba, Allah na kuma sai an fara biya maka buƙatar sannan a biya mu wanda kai ma. To ka ga biyu ta haɗu. Lokacin da masu kidnapping suka kame Alhaji Ibrahim Dan Hanau suka tafi da shi, Lokacin da safe mun biyo gidan za mu wuce, ana yin daurar tajwid. Nake cewa mutane da buka suke a dai ci gaba da addu'a. Kaga wannan, so ni na tabbata yana ce na addu'a, na roƙon Allah ya bashi mahita, kuma yana cikin wani halin damuwa da matsatsi, ko ba haka ba? Yana cikin halin damuwa. Shi kuma Allah ta ce amman yujibul mutarra, wane ne yake karɓa matsatsi wanda a cikin tsanani idza da ahu? Ya ce shi in ban da shi babu, shi kadai ne ce yake da wani matsayin. Ashe ya faɗi wani domin ya nuna mana wato ainihin yalwar rahama ta. Amma mu ƙara taya shi da addu'a. Tuna ga cikin iko Allah kila ba wuce awa 2 ba, da safe ne sai ga shi an samu labarin Allah ya kuɓuta da shi daga inda yake. Iya nan zuwa gaba za mu auci ki da shi. To akwai ire-iren su da dama waɗanda yake nan wurin da Allah ta'ala ya kirari makan shi cewa wa may yaghfiru dhunuba, wane ne yake gafarta zunubai? Ma'ana ai ba wanda ke gafarta su illallahu in ba Allah ba. Sa'ati rahmatihi, a nan akwai sanarwa da yalwar rahama Allah, wa hassun ala istighfari, da kuma wato kwadaitar da mutane kan kowa tashi ya nemi Allah gafarta mashi. Kada ka ce ka da zunuban da ai su wannan su Allah ba zai gafarta su ba. Babu wani zunubi. Kamar yadda wani ke cewa amina yake ana muznibun ana ghafilun ana asi, ana muznibun ana ghafilun ana asi, huwa ghafirun huwa rahimun huwa kafi, qabaltuhunna thalathatan thalathatin wala tagliban awsafuhu awsafi. Ke cewa to ainihin ni dai mai yawan zunubi nake, ni mai yawan gafara da rabkana nake, sannan ni mai yawan sabon Allah nake. Ga yawan zunubi, ga yawan rabkana, ga yawan sabon Allah. Ce huwa ghafirun, shi kuma Allah mai rahama ne. Huwa ghafirun huwa rahimun, kuma shi mai jinƙai ne. Huwa kafi, kuma shi an mai isa Allah ya sama bawa ne. Ce qabaltuhunna, na haɗo nan sifofi, na yi muƙabalar su salasatan bi salasatin, uku da uku. Ga siffofi na rauni da ƙasƙanci, ga siffofin ama da kamala. Wala taliban awsafuhu awsafi, siffofin Allah za su rinja siffofi na tabbas. Don haka ban da wani zunubi wanda ya kan Allah gafarta shi, ban da wata gafala da za ta hana Allah ji kaina, ban da wani sabo da zai hana Allah ya isan mani da gare shi ya kai ni babin tuba. To wato wannan yana nuna mana wato anin cewa kamar Mallam Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa Allah madaukakin sarki a nan yana sanar da yalwar rahama shi wa wa'adun bi qabuli tauba, kuma yana alƙawari da karɓar tuba da an tuba din. Saboda haka nan jama'a kowa tuba, domin nan gurin muttaqin din can wanda Allah ta dan aljanna daga cikin sifar su kuma har to nan ka ba'ira din su gogawa zuwa ga tuba. Walam yusiru ala ma fa'alu, wannan shine kuma wato an cikon sharadin tuba din. Walam yusiru, ba su doge ba, suka tabbata suka tsaya daram al'alama fa'alu akan abin suka aikata na sabo. Lam yadumu ala dhanb, ba su doma kan zunubi ba. Wa hum ya'lamun, su sun san zunubin nan sabon Allah ne, ko kuma sun san Allah na gafara, amma kuma ba su wato ainihin huskanci wato tuba ba domin su nemi gafara Allah tabaraka ta'ala, ay alimin bihi. Ulaika, to masu irin wannan sifofi din tun daga inda aka faɗa can nan, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i har zuwa nan, walladhina idza fa'alu fahishatan har zuwa kenan. Waɗannan jaza'uhum magfiratun, sakamakon su gafara, Allah zai gafarta musu. Wato dubba Allah zai ruhe shi, shine mana gufran, Allah ya ruhi wato ainihin wannan laifin.
Wa jannatun magfiratun min rabbihim, wata irin gafara. Gafara a nan an zo da ita na kira, wato babu wanda san girman wannan gafarar idan ba Allah ba, babu wanda san irin yanayinta da luɗufa da rahama Allah da cikin irin wannan gafarar da Allah ya tana masu tuba idan ba Allah ba. Jazahum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, da kuma wato na aljanna wadda ƙoramu suke ta gudana a cikin gine-ginenta. Khalidina fiha, suna masu abin kadata madawama a ciki har abada. Wa ni'ma ajrul amilin, wato ainin madalla da wannan lada da Allah ya tanada ma wato ainin masu aiki, wato wanda suka aikata almutadarikin litaksirihim, masu rizkat kuskuren su in sun yi su yi maza su gyara. Dama shine a tauba, ina ne wato ana arruju ila Allah, wato wanda sun yi kuskure sai su koma ga Allah tabaraka ta'ala. To masu irin wannan aikin, madalla da aikin su, madalla da irin tanadin da Allah tabaraka ta'ala wato ne musu. Na'am.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Malamin tafsirin Alwasit bayan kare wato an wannan gaba kafin shiga cikin ayoyin da muka karanto yanzu, ya yi wato ainihin wani ta'aliki ko kuma share fage mai kyau. Yake cewa thumma akhadhatu suratul karimatu, sannan wannan sura mai daraja ta ci gaba. Ba'da zalika, bayan wannan gaba, ta tahaddasu an gaza sai fara ma musulmi ishara zuwa ga sunna Allah ga masu karyatawa, wato ainihin abun da yake sunna Allah ta gudana. Duk wanda yake karyata addinin Allah, duk wanda ya yaƙi da Allah, duk wanda ya faɗa da Allah, sai wato ainihin wato sura ta nuna mana menene ƙarshen shi. Musulmi sun sha wahala, an yi shahada, an zuba, an dawo jina-jina. To kada wannan ya sa musu karaya ko kuma damuwa. Suwa sun kai musu wannan? Maƙiyan Allah ne. Shin shi kan maƙiyan Allah yana da wata permanent nasara ko kuma wata permanent rinjaya da buwaya, wata izza ne? Kaga wannan ba haka ba ne. Abin kawai kaman wa abin nan. Saboda kan su kalli sunnar Allah a cikin masu ƙaryatawa bi ayatihi, da ayoyin shi. Wannan kuma Qur'ani, wannan sura ta ci gaba da wannan litukhaffifa 'anil mu'minina, wato a nan musabahum, domin ta sauƙaƙe ma mu'minai abin da ya faru da su. Thumma amaratuhum bis sabri, sannan surat ta fore su da haƙuri, wasabati, da juriya, kamar za mu ji a ayoyin da aka karanto mu yanzu. Wa nahatuhum, ta hana su anil wahani, gabarin ko nuna gezau, kada ko alama musulmi su nuna suna da rauni ko kasawa, wannan baya halatta. Wal jaza'i, wal jaza'i shine ya ƙwace, shine wato na alƙaulu su wa zannu su, mutum ya haɗu mummunan magana kuma ya mummunan zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mummunan magana ce ai shikenan totally mu mun san an an gama da mu, ba mu ba samun sa, waɗanga mutane ba mu yi musu har abada, waɗanga mutane ai shikenan sun buwaya. Wannan kaga wato akwai mugun zato ga Allah.
To don haka nan aya za ta hana sahabbai kada su samu wannan, li'annahum al'alaun, domin mu'minai kullum su a sama, su an maɗaukaka, su an masu rinjaye, su san haka. Wa in takun qad asabatuhum jirahun, kuma idan ma sun samu miyaku, sun samu abin raunuka da abin da ya faru, faqad usibal mushrikuna bi amsalha, ai su ma kafurai an same su da irin wannan, an samu musu irin miyaku a Uhud. Wallahu ta'ala fi ma hadatha fi gazwat Uhud hikamun, Allah na da hikimomi a cikin abin da ya faru a yaƙin wato an Uhud da duk abin da ya faru. Min ha, daga cikin hikimomin Allah, tamyizul khabith min at-tayyib, a tantance miyagu daga na ƙwarai. Ai akwai irin munafukai su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda suke kafin a riƙa hita yaƙi, su in baki ake sauraro da harshe sun fi kowa imani, sun fi kowa daraja, sun fi kowa ƙaunar manzon Allah. In manzon Allah zai yi jawabi, a jawo membari a ce manzon Allah ya zo ya hau, ce ya jama'a, ya mutanen Madina, isma'u wa'u, ku saurara manzon Allah zai magana, a kiyaye abin da ya faɗi, a je muna godiya Allah ya kawo muna haske wannan ga da kawo manzon Allah. Amma kuma munafiki ne, bai yarda da manzon Allah ba, yana adawa da manzon Allah, yana gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ƙaunar manzon Allah a duniya, bai da abin da ke ki kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da an kai to irin wannan yaƙin, sai gashi ya yanki da jama'a ne, ya samu wajen goyon bayan mutum 300 sun kabi shi. Yanzu an gane su wane ne. Kaga wato a nan dama kullum wato a nan jarabawa, Allah na kawo jarabawa domin a bambance nagari daga miyagu. To inda musulunci duk kullun daɗi aka sha cikin shi, wadata ake samu, yalwa ake samu, nasara ake samu, babu cikas, ai da kowa sai ya shigo. Tun da yawan mutane inda duniya za a samu da musulmi da kahiri duru biyu aka je a same ta da sauransu. Inda shi musulunci haka yake, babu jarabawoyi a cikinsa na ibada da irin wannan yaƙi fi da menene menene. Ai don haka daga cikin hikimomin Allah an abin a rashin wahala da aka sha a Uhud, daga cikin hikimomin tamyizul khabith, tantance ya wata mummuna min at-tayyib, wa tamhisul qulub, da kuma wato fitar da abin da ke cikin zukata. Don wannan su wasu miyagun maganganu wani ba tsammaci su yi ba, saboda ba munafukai ne. Wata hada shuhada, kuma gashi Allah madaukin sarki ya kara musu da shahada, har yanzu suna nan mutum 70 inda suka faɗi, inda suke shahada na suna nan. Allah ya sa sun zama wato ainihin wata aya daga cikin ayoyin Allah. Duk wanda ya je aikin haji ya ziyarci birnin Madina, za a ce zai ziyarci waɗannan shahidai guda 70 na Uhudu. Sannan an kewaye inda suke, za a zo a sallama a yi masa. Manzo Allah sallasa so dama yakan tashi shekaran ma da ajalin shi zo, shekarar zai rasu, sai da ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya man umarni in je yi masu addu'a ta ban kwana kenan. Sai da manzo Allah je masu. Wannan mutane kaga shahidai ne na Uhud, sun samu wato ainihin nasara wa mahaqil kafirin, da kuma shahi albarkar kafirai. Wato domin wannan abu zunubin da suka ɗauka da laihin da sun ɗauka na galazan bayan Allah, duk wanda ya zama Allah bai nishe tuba ba da gyara, to wannan jini da wannan la'ana ta la'ana abin nan ba za ta bari ya albarka ba, ba za ta bari ya kai wato wani labari ba. Duk wani azzalumi ba zai kai labari ba. Kaga akwai hikimomi na Allah tabaraka ta'ala kenan. Don haka shi malam mai tafsirin al-Wasit da yake cewa istami' ila al-Qur'an al-Karim. Don haka yanzu ka saurara da kyau, ka kwantar da hankali, ka saurari al-Qur'ani mai girma. Wa huwa yasuqu tilkal ma'ani, waɗanga ma'auna da muka faɗa yanzu zaka ji Qur'ani na kawo maka su bi uslubihi alladhi yab'asu al-amala, da irin tsarin zance na al-Qur'ani wanda yake tayar da fata. Wato in gada ba ka samu wato wani karaya, to da Qur'ani ya maka magana sai ka ji kuma zuciyarka ta ɗoru, yanzu kana da wato wani fata, kana da wani guri fi qulubil mu'mina, cikin zukatan mu'minai. Wa yarshiduhum ila ma yuqawwihim. Qur'ani zaka ji abin za mu karanto yanzu yana shirya da zukatan mu'minai akan abin zai karfafe su, wa yuthabbitahum, ya ba sabati, wa yamsahu ko wa yamsahu Bi tawjihatihi wa dumu'ahum, wa yamsahu bi tawjihatihi dumu'ahum. Alqur'ani mai girma kuma yana shafe hawayen mu'minai da taujihinsa. Wa yukhaffifu anha alamahum, yana kuma sauƙaƙe masu raɗaɗin sun ka samu. Wato wannan ayu da za a karanta, yana ganin lokacin da, shin wata shekara ce aka yi ta'addancin na kisan 'yan Rabi'atul Adawiya na Masar? To ko wata shekara ce, saboda yadda ne suna zaune da ƙur'anai kuma zaman dirshan, kuma wurin nan salloli da ibada ake ta yi da jawaban malamai. Za ka samu malaman hadisi na duniya, malaman ƙur'ani, malamai duk wurin, ba wani abu da ake wallahi idan ba wato kawai dai ba mu yadda da abin da an kai mana ba na zalunci, amma bisa ƙa'ida. Lokacin da azzaluman Masar bisa goyon baya da umarnin kafiran duniya suka yi umarnin a buɗe ma mutanen nan wuta, kuma aka ƙona gawawwakinsu da ƙur'anin da aka hannayensu da ƙananan yara da mata. Wasu kalli wannan abun da dama, wani an yi rashin lafiya ma ne, an shiga damuwa, damuwa da ba ƙarama ba ce. Abin da ban taɓa mantawa shine cewa wannan ayoyi da za mu shigo yanzu har zuwa kusan ƙarshen sura da wasu makamantansu wanda suke cikin suratul Qital, nasu su aka yi wani babban taro, aka tara 'yan uwa a Kano, aka yi tafsirinsu, aka karanta ayoyin da kawai tarjama ba da wani tafsiri ba, ayoyin aka karanta su. Ina ganin ana gama karatun nan sai zama kowane kama an mashi allura, kama an wanke mai zuciya, kama an shahe mai hawaye, sai kowa dawo cikin hayacinsa. Kuma aka ba da umarni a tafi cewa duk garuruwa da ko'ina wannan ayoyi su ya kamata a karanta ma al'ummar musulmi dangane da irin wannan abu da faru. Aka ɗaba wannan umarni. Wallahi yana ganin kawai sai zan mutane wannan, amma ni na sa ran wannan mummuna abin da ya faru ba don albarkar wannan taujihi ba da malamai suke ci a koma, to wasu sun samu matsala a zukatansu na ganin abin sun gani da faruwa abin da ya faru. Kuma da wannan shine imani. Dan uwanka musulmi mumini wanda ba launi ya hada ku da shi ba, ba ƙasa ta hada ku da shi ba, ba yare ya hada ku da shi ba, babu abin da ya hada ku da shi idan ba la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba, akan kuma shari'a Allah a taɓe shi akan ta kaji kai an ka taɓa ƙura. To wannan shine imani. Lokacin da wasu murna suke yi, suna jin daɗi, suna farin ciki, an kashe mai la ilaha illallah, an ƙone mai cikin shari'ar musulunci, wasu azzalumai wanda ba su ba Allah ba sai shari'arsa ba sun zan suka mulki, tuna adawa da wannan shi ya murna. To ala ai halin dai wannan ayoyi wato su ne za mu ji wato ainihin a kamar yadda ma na ce da taujihi na Qur'ani mai girma. Thumma zakara ahwala man taqaddama lil ibrati bihim. Sai Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa sai Allah madaukakin sarki ya ambaci wato ana halayya sun gabata domin a ɗauki izina da gare su. Sahabbai kun sha wahala, manzon kuma an mashi raunukan da ba taɓa yi mashi rauni irin wato ainihin wannan ba, hatta kai makon da ko tashi tsaye ba ya yi. To an fasa mashi goshi, an buga mashi kukuwa ta wani ƙolo mai kusoshi, har wani sahabi ya zo cire mashi hauren shi ma cire abin nan. To wanda suka yi muku wannan maƙiya Allah ne, ku kuma masoya Allah ne. To shine Allah ta'ala ke cewa qad khalat min qablikum sunanun, hanyoyi, dara'iqun hanyoyi, wa waqa'i'un, Shehu Abdullahi Gwandu ce da kuma abubuwan suka ta faruwa. Wa waqa'i'ul umamil mutaqaddima, wa waqa'i'ul umamil mutaqaddima, da kuma Tarihi da abubuwan ta faruwa ga al'umma suka gabata, bi imhalihim, za a samu mabarnaci dan ta'adda Allah ya mashi wato ainihin jinkiri, thumma akhadhahum, sannan Allah ta'ala ya kama su. Wato wannan abubuwan duk sun faru. Saboda haka faruwar su a yau gare ku, ganin wato mujirimi ya zo ya barna irin yadda ka so, har ya gama kamar babu Allah, ko kuma har ya ga kamar ma ya ce banza ga abin da yake yi saboda wauta, saboda jahilci. Amma idan ba haka ba, ai alheri ne za ka yi, alherin nan ka samu jinkiri, ka samu albarka, ka samu gamawa lahiya. Domin Allah ta'ala cewa wal aqibatu lil muttaqin, gamawa kyakkyawa, kyakkyawan ƙarshe na ga tsoron Allah. Wal aqibatu lit taqwa, kyakkyawan ƙarshe na ga aikin ƙwarai, ita ce taqwa. Amma duk wanda bai tsoron Allah, duk wanda ba aikin ƙwarai yake yi ba, ai ya ma riga ya kashe kanshi. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli, mummunan makirci bai fada ma kowa sai mai yi ne. Kana iya kashe wani, kana iya wulaƙanta shi, kana iya aikata abin da Allah ta'ala haramta, kuma duk bisa ga wani kai wannan bala'in, shi jarabawa ce Allah ya azama shi. Idan yana da imani, wala Allah sai ya godiya ga Allah da Allah ya azame wannan jarabawa, don ila kila wannan shine zai ida ingiza shi zuwa aljanna. Ina ba ta an fahimta. To wace matsala ya samu? Kai ku wala Allah wannan shine dalilin shiga kauta. Kila kuma inda ma kai dan wuta ne ruhi na farko, wannan abun da kai kai ka ruhi na biyu. In kana ruhi na biyu, kila wani kai ruhi na uku na wuta can ƙasa, ko kuma wannan abu ya ƙara kai ka na biyar, na bakwai, kila ma har wannan abun da ya kai ka kai ƙarƙashin wuta, to wace riba ka ci? Sannan nan duniya ba za ka gama lahiya ba, sunanka ba zai yi kyau ba, ƙarshenka ba zai yi kyau ba, kuma Allah ba zai bar zuciyarka ta riƙa jin daɗi da natsuwa ba akan kawai kana barna kana ta'addanci. To shine Allah ya ja hankalin musulmi. Sha musulmi, ku yi haƙuri, ku damu, kada ku kare, kada ku ji tsoro, ku bar ganin na yi azzalumai jinkiri, wannan ba komai ba ne. Ni gare ni gaba ɗaya duniya ba ta kai kyaftawar ido ba. Ina ba da kun fahimta. Da haka nan abu ya faru mai wahala, to shine Allah tabaraka ta'ala da taujihi irin na Qur'ani mai girma ake ba sahabbai wato ainihin wannan. Sha ku je ku diba mana, qad khala min qablikum sunanun, tarihi da abubuwan sun ka faru a cikin al'umman da suka gabata sun faru kafin ku. Fasiru fil ardi, ku yi tafiya bayan ƙasa, ku je ku diba garuruwa, ku je ku nemo tarihi, ko kuma ku samo su ko daga zon labarin abin da faru. Ina ne kuka taɓa jin na ƙyale wani azzalumi ya gama lahiya? Yanzu cikin suna duk azzaluman da ka sani, za a kawo mana azzalumi wanda kyawun ƙarshe? Babu. Ko gidajen sai Allah ya dammara. Duk wani ɗan ta'adda, duk wani wanda yake abin, ko gidan shi Allah ba zai samu albarka ba. Saboda haka nan ku yi haƙuri. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ku je ku duwa ku gani yaya ƙarshen masu ƙaryata manzanni ya kasance. Ai akhiruhum, ƙarshen su, akhiruhum, ƙarshen su, akhir, ai akhir amrihim, ƙarshen al'amarin su, fil halaki, a wato ana halakar da su Allah ke yi. Fala tahzanu, don haka nan kar ku yi bakin ciki, li ghalabatihim, don sun rinjaye ku. Fa ana umhiluhum, amhiluhum, ni ina masu jinkiri ne, li waqtihim, zuwa lokacin kama su. Wato ina masu jinkiri ne kawai zuwa lokacin kama su. Hadha bayanun linnas. Shi malam Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa wannan Alqur'ani bayani kammalalle yake mutane, wato Alqur'ani zai muku kammalallen bayani. Wannan taujihi ne guda biyu. Ibn Jarir Tabari, imamul mufassirin, shi kuma ya tafi kan cewa wannan ishara ta hadha, wato wannan bayani da aka muku kenan, wannan bayani game da cewa dukkan wato ainihin azzaluman da suka gabata sai dai Allah masa jinkiri, amma da ƙarshe kama su kai kuma ba su gama lafiya. Wannan cikakken bayani ne ga mutane, bayanul nas, bayani ne ga mutane amma dukkansu su ya aqibatul mukaddibin, game da ƙarshen wato ainihin masu ƙaryata ayo abin manzanni, wa husni aqibatul muttaqin, da kuma ƙarshen aqiba na masu tsoron Allah tabaraka ta'ala.
Wa hudan, kuma wani alƙur'ani shari'a ne idan an koma ga shi wannan ishara ta hada da alƙur'ani kenan. Wa hudan, kuma alƙur'ani shari'a ne, wa mau'izatan, kuma wa'azi ne, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, khasatan su kadai. Wato wanda bai tsoron Allah, Qur'ani bai zama mashi shari'a, Qur'ani bai zama mashi rahama, Qur'ani bai zama mashi wa'azi. In an karanta kamar an kwance ruwa, ba abin zai faru. To Allah sai an karanta mana Qur'ani mun ya riƙe mana tasiri ga zukatanmu. Don kun ga Allah ta'ala ce su kaɗai ne muttaqin suke amfanuwa da shi. Wal bayanu nan shi Allah gwamnati an kace bayani da an kace hada bayanun, wato ana nufin izalatu shubhati, wato a kauda maka abin zai rikitar da kai ba da husuliha, bayan da ka da ta shubha ba gano wani abu ba, a gwada maka shi karara ga abin da a gaskiya al'amari. To shine Qur'ani ke yi. Duk abin da ganin daidai ne, in ba daidai ba ne, Qur'ani zai gwada maka abin nan ba daidai ba ne, haka gano ba daidai ba ne. Duk abin da hake so, in ba mai kyau ba ne, Qur'ani zai gwada maka sai ka gane wani abu abun kyama ne. Duk abin da baka iyawa, in abin da dace ne, Qur'ani zai gwada ma sai ka gano a shi lalle kana iyawa. Ina fatan fahimta. To shi Qur'ani abin da kike ne zai maka wato nan bayani ya kore maka wato duk wata shubha. Wal huda, in kuma an ce wato huda a rushd, shari'a kinhi. Wal mau'izatu, wa'azi da aka ce Qur'ani wa'azi ne ga masu tsoron Allah, azzajru amma la yanbaghi. Qur'ani wato wa'azi shine a tsawace ka ga abin da bai dace ba fiddini, ga al'amarin addini da mana duniya. Wal bayanu shamilun lin naw'ani ba'dahu, da kuma bayani kammalalle bayan an nuna maka wato yadda al'amari yake. Wa hadhihi ayatu, Malam Abdullahi Gwandu yake cewa wannan aya awwalu ma nazala fi al-Imrana, ita har amma suka al-Imrana ko ga da muka karanta yanzu, hada bayan nasu huɗu mazutul muttaqin. Amma kuma ga su mai tsari haka wata nan shi ma ya ce Imam Suyuti ya ambaci wannan cikin al-Itiqan daga Sa'id ibn Jubair, almajin Allah ibn Abbas. Wala tahinu, don haka tunda haka al'amari yake, azzalumi baya gama lahiya, kuma Allah baya ƙyale azzalumi, ko bai cin mai da kaso. Ba sai mu ce alhamdulillah ba, ba wani azzalumi zai cin mai da kaso jama'a, kuma Allah bai ƙyale shi. Don haka nan wala tahinu wala tahzanu, kar ku yi rauni an qital kuffar, gaban yaƙa kafirai, bima asabakum, don abin da same ku, min qatlin, na kisa, au jarhin, ko kuma au jurhin, ko kuma miyaku. Sai ku ce wato a nan ba za ku karaya. To ba a karaya, ba wata wahala da za ta sa mai imani ya karaya. Ya san dan wa yake yi, mai yi kuma sai ya taimake shi, kuma mai yin na ya ce sai ya karya dukkan wanda yake yakar al'amarin Allah tabaraka ta'ala. Wa inna jundana lahumul ghalibun, rundunan musu za su yi nasara. Saboda haka nan wala tahinu musulmi, Allah ya hana kar ku da ku nuna rauni ko karaya, wala hazanu, kuma kar ku nuna bakin ciki ko damuwa alama fatakum, akan abin da ku ce muku min ganimatin, na ganima. Wa antumul alauna, wa antumul alauna, ku ne madaukaka, ku ne a sama, su ne a ƙasa. Bil ghalabati alaihim, za ku rinjaye su, in kuntum mu'minin, in dai ku mu'mine ne. Wato in kuntum mu'minin imani, to la tahinu wala tahzanu, kar ku nuna rauni, kar ku nuna baƙin da damuwa. Wa antumul alau, ku ne madaukaka. Kaga wannan bayani Allah tabaraka ta'ala ya mu'minin da aka yanke muku a lokacin da abin da ya faru a Rabi'atul Adawiyya, aka zo ana karanta mai yawa wannan ayoyi, sai sun kaji kamar sana Allah ka saukar da su, suka ji kamar sana Allah ke saukar da su. In yamsaskum qarhun, in yamsaskum qarhun, ba karanta ba. To.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين.
Na'am. Wato an Allah tabaraka ta'ala ke cewa iyyam saskum qarhun, idan wato ainihin miyaku sun same ku, qad masal qauma qarhun mithlu, ai su ma mutanen wato miyaku sun same su irin wannan bi Badarin, a Badar, walam yad'ufu, amma ga su ba su yi ba, sun sake dawowa wajen yaƙi da ku, walam yajbinu, ba su ji tsoro ba, wa antum aula dalika, ku kuka fi cancanta da wannan. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, kuma da ma haka sunan Allah take, kwanuka ne wanda Allah ke juyawa tsakanin mutane. Wato zamanku kuna musulmi mumine, kuna tare da Allah, bai nihin wai kullum sai dai ku samu nasara. A'a, shi Allah ya riga ya shirya makan shakan wata rana sai an samu nasara a kanku. A dukkan ga ya faru, nasara ce, kuma wata nan za ku sake samun nasara a kansu. Yau gare ka, gobe ga dan uwa. Saboda haka nan wato ba magana ba shi ta ce musulmi ba shan wahala ko shikenan da ka imani da Allah shikenan wato ka tsira. Eh, lalle ka tsira hakikanin gaskiya. Sau duk wata matsala ta same ka ma ƙarin rahama ce, ƙarin kusanci ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ita jarabta ta yi nasara kan ka, maƙiyin Allah ya rinjaye ka, ko a wani lokaci za a samu, sai dai ba ya da dawwammamen rinjaya, kai ada dawwammamen rinjaya. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ke ce masu kada su damu. Wa tilka layyamu nudawiluha bainan nas, kwanuka ne wanda muke jijjiwa tsakanin mutane, yawman li firqatin wa yawman lil akharin, yau mu ba wannan, gobe mu ba wannan. Al muradu bil ayyami awqatin nasri wa ghalabatin nasi li yatta'idu, wato lokacin samun nasara da kuma rinjaya ga mutane domin su wasu da wannan. Wali ya'lamu Allahu alladhina amanu, domin Allah ta'ala ya san wanda suke imani, wato domin wai Allah ya bayyana da masu imanin gaskiya. Domin mai imanin gaskiya shine wanda zai gamu da jarabta ya aje ta ga Allah, ya yarda da abin da Allah ya yi, ba zai ja baya ba. Ai a wato waƙa mana Aminu Sani mai nage Kano ko in ya ce rabbana ka raɗan imani kar ka bani na ja baya, rabbana ka raɗan imani kar ka bani na ja baya. Domin abin da Allah ta'ala wato ainihin yake so ga bawan shi, to kada ya ja baya da duk yanayin da ya samu kanshi. Yanayin daɗi ya ƙara kusa ga Allah, yanayin wahala ma ya ƙara kusa ga Allah. Fafiru ilallah, ku yi gudu zuwa ga Allah. To Allah yana saukar da matsala liya'lama Allahu alladhina amanu, domin Allah ya san, dama Allah ya sani ai, amma Allah ya bayyanar da masu imanin gaskiya. Akhlasu imanahum, wasu ka tsarkake imanin su ga Allah a ilma zuhurin, sani na zahiri. Wa yattakhidha minkum shuhada, kuma kar ku damu musulmi, kar ku damu mu'minai. Allah na kawo irin wannan domin ya riƙe shahidai daga cikinku. Ita shahada ita ce mutuwa da babu mutuwa ta kai ta daraja wajen Allah. Ita ce mutuwa da sai masoyan Allah wanda yake wato ya kai matuƙa ga soyayya da Allah, Allah yake ba shi irin wato anin wannan. To idan ba yaƙi, idan ba irin wannan azalumai, ina za ku samu irin wannan matsala, irin wannan matsayi? Kada ku damu. Don kun gana ba da dama an kakkashe wasu nami ne, kar ku ɗauka an walakanta su ne ko an tozarta su ne. Ni wato ainihin ina haka ne kawai domin ɗaga darajar wasu, a bayyana da masu imani ga sunan, a kuma ɗaga wasu a kai su wato an zuwa ga samun shahada. Wa yattakhidha minkum shuhada, domin Allah ta'ala ya riki shahida daga cikin su, daga cikin ku, yukrimuhum bi shahada, Allah ya girmama masu shahada. Wallahu la yuhibbu zalimina. Kuma ku sani wa Allah bai san azalumai. Kar ku ga cewa kamar don wannan sirri da ba su wai ko wata dawa wani ba wani kayan gabas ba ne. Domin azzalumi Allah ya ba shi dama, ya ce shi mai ƙarhi ne, ya zo ya barna a bayan ƙasa, ya yi ta'adda, ya yi kisa, ya ƙona, ya yi duk abin da ya gaggawa waki na bayan Allah. Ku sani ho Allah ba so ne, Allah ba ƙauna ta. To wanda Allah ba so kuma ka Allah akwai ban hankuri gare shi, Allah subhanahu wataala. Duk abin da faru, ga abin da sa nake yin haka, in ji Allah subhanahu wataala, in bayyana da imani masu imani, in ba su wato an su samu abin nan matsayi irin na shahada. Sannan da ƙarshen aya dai ku sani, wallahu la yuhibbu zalimin, Allah dai ba san azalumi alkafirin. Fa'i wato fa'id ko Fa'idalatuhum al muslimina istidrajun, wato damar da anka ba daula, wato watilka ayyamu nudawulu haben nas, fa'idaratuhum, wato wannan juyi da anka ba su, wannan kamu da anka ba su, ba an ba su wannan kamu ba ne da su samu nasara don Allah na son su. Allah ba ya son su, ya ba su domin su ƙara durmuya cikin halaka, domin ya ƙara tsarkake waɗanga a wato ainihin abin nan su. Walau mahisallahu alladhina amanu, domin Allah tabaraka ta'ala ya ƙara tsarkake wanda sun kai imani, min zunubi, na zunubai, bima yusibuhum, da abin jarabta, wa yam haƙar kafiri, kuma Allah ya halakar da kafirai. Wato ko ka gani ko shi kafiri da azzalumi, don Allah ya bashi dama wata ɓanna, ƙara ƙara dulmuyawa ne kai, wato ne yi abinda ake ce ma gudun harbabbe ko duk wata nasara da ya ƙara samu, dama da shi harbabbe ne, yana ya abin nan kai gudun harbabbe aka ce kai gawa nesa. Duk wani abu da ke ƙara samu matsala ce inda azalumi ne gare shi. Waya mahaƙar kafirin, Allah halakar da kafirai, yuhlikuhum qalilan qalilan, kaɗan kaɗan. An karanta? To yana gana ai lokaci yayi ne, kamata mu tashi am hasibtum. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Insha Allah da ya kamata mu kwana a yau. Allah kai mako na gaba kuma sai mu dasa bakin nan. Assalamu alaikum. Na'am.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah saka da alkhairi. Insha Allah ta'ala nan muka kawo ƙarshen wannan tafsiri na yau, sai kuma gobe, sai kuma rana ita in Allah maɗaukakin sarki ya gwada mana. Amma kuma akwai karatun risala kamar da aka saba ranar Lahadi insha Allah ta'ala. Sai dai akwai tambaya guda. Wannan yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah gafarta malam, wani irin aiki ne zan aikata domin samun kusanci ga Allah? Tambaya ta ɗaya, wani irin aiki ne zan aikata domin kusantar rahamar Allah, aljanna kenan? Wani irin aiki ne zan aikata domin nisantar azabar Allah subhanahu wa ta'ala? Wassalamu alaikum.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ala bar. Assalamu alaikum warahmatullah. Kudusi manzo wanda manzo Allah ruwaito daga Allah. A takeice ga ma'ana hadisin akwai amsa ta wannan tambayar. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Wato bawana bai taɓa neman kusanci gare ni ba da wani abu mafi soyuwa da gare ni kamar abun na farlanta mashi. Duk abin da ke na farilla ne, idan mutum na buƙatar kusanci ga Allah to ya kula da shi da kyau, kada tozarta shi. Musamman kamar sallah ta farilla, mutum ya kiyaye ta daga da sharuɗanta da ƙa'idodinta da wajibanta da kamala wadda a cikinta. Inda yana son Allah ya so shi kuma ya samu rahamar Allah da yadda Allah, ta yi ƙoƙari ya san hukunce-hukuncen sallah, kuma ya zama ɗai daga cikin masu ba da sallah cikin jam'i. In so samu ne, kada kabbara harama ta kuce masa. Kai so samu ne ya ma na filfili kahinta, domin akwai magana nafila ɗin ita za ta zo daga baya. To wanda yake kullum yana kula da abin da Allah faranta mashi, Sallar nan ba wai kawai ta ba kawai, ya yi ƙoƙarin sanin hukunce-hukuncenta, ya yi ƙoƙarin sanin sirroran da ke cikin sallah wanda ake su tabbata ga masallaci. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Idan Ramadana ya zo, ya yi ƙoƙarin yin azumin nan bisa ga irin ƙa'ida da koyarwa. Idan kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mashi. Allah ya ɗora mashi biyayya ga iyayensa. Ba da za a yi Allah ya so shi, a Allah kusantar da shi, ma dama an samu akwai uquq, cuta mahaifa, ko dukkansu ko ɗaya daga cikinsu. Kuma ya bato a nan shi kan shi ya sani menene cutatawa waɗannan sauransu. Cutatawa ko da baka zagi ba, ko da baka saba ba, in akwai gudunmuwa ko taimakon da ya kamata kai ka yi ko na kyautatawa wanda baka yi ba, shi kenan. To kaga akwai wannan. Saboda haka duk wani abu na farilla farilla, wa yajibu alaihi, wa yajibu alaihi, wa yajibu alaihi, wa yajibu alaihi ɗin nan, ga sunan cikin hadari ko an ta kawo mu mutum. To waɗannan abubuwan na wajibai na farilla ya kula da su. To idan kuma ya ƙara da na wato na abubuwa na nafilfili, to wannan kuma zai zama waliyin Allah kenan. Domin duk wanda yake yana ƙarawa da ya kiyaye farilla kuma sai na ta azana filfili, sallah ma na kula da, banda kula da farilla, ina rawatib ɗin manzo Allah ya ce a yi wajen raka'a 12 a yini yana aza su, ya tashi ƙara da sallar dare, ta samu lokutan da ke karatu Qur'ani, banda zakka yana ta ƙara da sadakoki, banda kyauta ma uwaye har yana gamawa da 'yan uwa dangi da sauran jama'a. To duk ire-iren waɗannan abubuwa ƙara nafilarsu tana sa mutum ya zama cikin waliyai na Allah, wanda yake wato ainihin Allah na kare su, na tsare su, kuma Allah bai tozarta su duniya, bai tozarta su lahira. Duk wata buƙata ta su Allah zai biya masu koda ba su roƙa ba, da balle in sun roƙa. Kaga wannan kenan. Ba kamar kiyaye farillai da wajibai. To sannan abubuwan da kuma ya kamata ya kiyaye domin nisantar hushin Allah, to ya kiyaye tozarta farilla. Duk abin da Allah ce bawa ya kiyaye, to ya tabbatar da cewa kun ga aiko lokacin da muka yi karatun littafin Ahadari, littafin Qawaidi wata shekara ko da aka kawo wajen dalilin da ke kawo mummunan mutuwa, ce wa sababu ha at-tahawunu bis salati, walakanta ita sallah din. To an ba da misali ita ne domin ita ce azamu ibadat. Duk wani abu sai kawo wa uququl walidain da cutawa mahaifa kenan. To duk wani abu da Allah haramta, Allah yana kishi, ya diba ga bawan da ya halitta, ya ciyar da shi, ya shayar da shi, yake raya shi, yake tsare, yake masa komai, amma shi Allah da girma nai da ɗaukaka ta ce kada a yi kaza, ya ga bawan nan na aikata wannan abu da Allah ta'ala haramta. To wannan shine abu mafi muni, shine abu mafi girma, shine abu mafi aukar da mutum zuwa ga halaka. Don haka na abin da kamata ya nisanta duk wani abu da yake shari'a ta ce haramun ne. Wa ya haramu alaihi alkadhibu, ga sunan. To duk abubuwa na haram da kuma wannan dai kusan shine abin da za mu ce insha Allah ta wanda duk tsere waɗannan to zai yana cikin tudun mun tsira mara kwala duk ya samu ciki. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah saka da alkhairi, da fatan mai tambaya ya ji insha Allah ta'ala. Na gani nan muka kawo ƙarshen wannan tafsiri na yau.